الله السميع العليم
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan ni'imominsa bayyanannu da ɓoyayyu. Ba za mu iya godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala haƙiƙanin godiya ba akan ni'imominsa, amma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya datar da mu akan godiya ga ni'imominsa gwargwadon yadda za mu iya, kuma ya karɓa daga gare mu. Kamar yadda aka sani, tun kwanaki mun ɗauki ranaku muna bayani akan wannan hali da muke ciki, musamman akan wannan annoba ta coronavirus, wadda dama tun da farko mun yi bayani akan cewa mutum ba zai iya yin bayani na adalci ba akan wannan cuta ta coronavirus matuƙar bai kalli al'amarin ta fuskoki wajen bakwai zuwa takwas ba: fuska ta tauhidi, da fuska ta fikihu, da fuska ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da fuska ta usulul fiqh da qawaidul fiqhiyya, da fuska ta maqasidu shari'a, da fuska ta sira da tarihi, da kuma fuska ta ilimin kimiyya da ilimin likitanci. Duk wanda ya yi bayani ba tare da la'akari da waɗannan fuskoki ba, ba zai iya gamsasshen bayani akan wannan al'amari ba. A karatuttukan da suka gabata mun yi ƙoƙarin yin bayanai ta waɗannan fuskoki da na ambata, amma ba mu duba fuskar tarihi mu ga yaya aka riƙa samun annoba a duniya, amma musamman ma a tarihin musulunci, a al'ummar musulmi, shin an taɓa samun annoba ko ba a taɓa samu ba? Yaya ta kasance, musamman dangane da hukunce-hukuncen ibada a wannan lokaci? Saboda wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki na wannan annoba ta coronavirus ta zo mana da ƙalubale ta fuskoki da dama. Daga cikin fuskokin da ta zo mana da ƙalubale akwai fuskar ibada, ayyukanmu na ibada, kuma musamman ɗaya daga cikin manya-manyan rukunanmu na musulunci ita ce sallah. Ana ɗaukan matakai waɗanda suke kaiwa har ga matakan, wato ainihin misali, a rufe masallatai da dakatar da salloli na jam'i da sallar juma'a, har ma kuma ma abin ya shafi wani rukunin daban na addinin musulunci, shine hajji da umura. Yanzu an ɗauki sama da wata guda ba a zuwa umura. An ɗauki, wato misali, makonni ba a zuwa ziyara ga masallacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Akan wannan nema mutane suke ganin cewa wai wato Akwai makirci na Yahudanci, na Yahudu, dangane da ita wannan coronavirus don a hana musulmi ibada. To malamai suna cewa tarihi madubi ne na rayuwa. Yana da kyau mu duba, musamman akwai daga cikin abin da yake ɗaurewa mutane kai shine ya za a yi a ce an rufe masallacin Ka'aba, musulmi ba sa zuwa masallacin Ka'aba. Wannan abu ya zama gingirin ga mutane, ana ganin girmansa ƙwarai da gaske. Don haka mutane hankalinsu ya tashi, ana ta maganganu, daga ciki har akwai malamai waɗanda suke ambatar cewa akwai makirci na Yahudu. Yana da kyau ko wajibi ne a duba tarihi a ga yaya ta kasance. Shin akwai lokutan ma a tarihi da aka taɓa samun yanayi da aka rufe Ka'aba ko kuma aka hana mutane zuwa aikin hajji? Haka ya taɓa faruwa a tarihi ko bai taɓa faruwa ba? Ala ayyi halin, a bayanan da suka gabata lokacin da muka ɗauko magana akan fikihu da usulul fiqh da qawaidul fiqhiyya da maqasidul fiqh, duka mun yi bayani na dalilai da hujjojin da za su iya sa in ta kama hatta sallolin jam'i da sallar Juma'a ana iya dakatar da su saboda maslaha ta kare ran musulmi, kamar yadda aka ɗauki mataki a Saudiya na dakatar da aikin umra. Muna fata Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kiyaye ba za a kai ga dakatar da aikin hajji a bana ba. Amma in ta kama ran musulmi guda ɗaya, ran musulmi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ran musulmi guda ɗaya ya fi Ka'aba daraja a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Ya kalli Ka'aba, mun faɗa wannan a karatun da ya gabata a baya, ba laifi in mun nanata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli Ka'aba ya ce mata, kina da daraja da alfarma a wajen Allah, amma jinin musulmi guda ɗaya ya fi ki daraja a wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala. Don haka in mataki ya ɗauka na a kare ba ran musulmi guda ɗaya ba, rayukan musulmi da yawa, miliyoyi, saboda cuta ce da duk dai an yi bayani kuma ana ta jin bayanin yadda take yaɗuwa, yadda mutum ma bai san ya kamu ba, amma a haka ɗin kuma yana yaɗa ta da sauransu. So da haka yana da kyau bayacin duk waɗancan bayanai da suka gabata mu fuskanci tarihi, mu ga kuma wato ainihin misali irin yadda ta kasance a tarihin musulmi. Za mu yi wannan bayani madogara daga wani littafi wanda kwanan nan a kuma wannan yanayin wani malami a Saudiya ya rubuta wannan littafi, wanda shafinsa ya kai 251 akan annoba ta coronavirus ɗin nan, wanda daga ciki ya kawo tarihin annoba a duniya ma baki ɗaya tun kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kawo bayanin tarihin annoba a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ya kawo bayanin annoba a lokacin Khulafa'ur Rashidun, sannan da kuma sauran wato karnoni na musulunci. Shekara kaza an yi annoba, ga yadda ta kasance. Shekara kaza an yi annoba, ga yadda ta kasance. Ya kawo bayanai wato misali akan haka. Daga cikin wai ko a turance muna faɗa wai every advantage has its own disadvantage ko, and vice versa, every disadvantage ma has its own advantage.
Wani sharrin yakan zo da alheri. Daga cikin alherin da wannan annobar coronavirus ɗin ta kawo shine ta kawo wani yanayi da aka riƙa fitowa da ilimin da da ba a san shi ba akan issue na annoba da maganan hukunce-hukuncen fikihu da sauransu. Malamai suna ta rubutu a duniya, a duniyar musulmi, hatta a nan ƙasar tamu. Baicin wannan, akwai waɗanda suka yi rubutu da Hausa, wato a misali a Facebook da sauran waye. Akwai wanda na san ya yi serializing rubutu daki-daki ya kai wajen guda bakwai ko takwas, wanda bayan wannan abu ya wuce zai iya haɗawa a fito da littafi. Da haka wannan ya fito da ilmummuka ƙwarai da gaske, kamar irin wannan littafin wanda shi wannan malami ya rubuta. Littafi ne kamar da ya ce 251 shafukansa. Ba zai yiwu a ce an ɗauko karatu na littafin gaba ɗaya ba. Don haka tunda mun fuskanci wato ainihin misali bayani ne akan tarihi, za mu kalli wato misali irin bayanan da malamin ya kawo dangane da annoba a tarihin musulunci. Ba ma sai mun koma can baya da ya yi bayanai akan annoba a cikin al'ummun da suka gabata, waɗanda waɗansu daga cikinsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi mana bayaninsu a cikin Alƙur'ani mai girma, wato abin nan na wasu al'ummai da suka saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar Fir'auna da mutanensa, wanda a cikin Suratul A'rafi Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Wa arsalna alaihim tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru wa kanu qauman mujrimin." Aka rinka wato jarabtar su da annoba iri-iri da nau'o'in azaba da ruwan dufana da kuma wato fari. Ya zama na duk abin da mutum ya taba, in ruwa ka ɗauka za ka sha, sai ya zama fara. Na fata fahimta, abinci za ka ci sai ya zama fara. Wannan ya yaye, aka saukar musu da kwaɗi, da abin da in ruwa ne sai ya zama kwaɗo, da jini da wane ne da sauransu, duka don a azabtar da su su koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala, amma sun kasance mutane waɗanda suke mujrimai. To anan malam ya ce: zikiru tawa'il wa awqatuha huna ijmalan, thumma na'ti ala ba'd minha bi tawarikhiha. Yace anan da farko at-ta'un fi ahd al-islam, annoba a zamanin tarihin musulunci, a tarihin musulunci. Yace anan za mu ambaci irin abin nan annoba da suka riƙa faruwa a dunkule. Daga baya kuma za mu zo mu yi bayani a fassale, shine za mu ce annoba kaza ta faru a lokaci kaza, ta kashe mutane adadi kaza, ga yanayin da aka shiga, ga yadda aka riƙe ibada da sauransu. Ya kawo tarihin annoban, wato misali sun kai sama da 30 da suka rinka faruwa a tarihin musulunci. Amma a nan da farko ya ce zai kawo su abin nan a dunkule. Ya ce ƙala Abul Hasan al-Madaini, Malam Abul Hasan al-Madaini, wanda ya rasu shekara ta 224 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato yanzu sama da shekara 1200 kenan rasuwar wannan bawan, wannan malami. Yace kanat at-tawa'ir al-mashhura al-izam fil islam khamsa. Shi ya faɗi wannan, ya rasu shekara ta 224 hijira wannan malamin ya rasu. Amma a lokaci yake cewa manya-manyan annoba da suka faru a tarihin musulunci, kaga kawai bai wuce a shekara 200 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, yace manya-manyan annoba a musulunci guda biyar ne. Amma bayan mutuwan wannan bawan Allah an yi annoba kala-kala, musamman irin wato annobar da aka fi ambata ta shekarar 789 ko da 49, wadda wato ainihin misali ta faru A Sham, da kuma wadda ta faru a Misra, wadda wato misali kowace rana tana kashe mutane 40. Mutane suka taru saboda lokacin babu wannan ilimi na kimiyya da ke bayanin ƙwayoyin cuta yadda take yaɗuwa. Don haka mutane suka taru a wani fili don su yi addu'a ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Wannan taruwar tasu da cakuduwar tasu sai ta sa wato misali ƙwayoyin cutar suka yaɗu a cikin jama'a, kamar yadda yanzu ake bayanin coronavirus nan, ake cewa in ta kama kada a zo sallah, kada a zo, mutane suna kumfan baki, suna tada jijiyar wuya, wai an hana ibada. A wancan lokacin da abin ya faru, suka je suka haɗu a wani fili wajen a yi addu'a, sai duk gaba ɗaya cutar, ƙwayoyin cutar suka yaɗu aka mutane. Da ana mutuwa kamar mutane 40 a kowace rana, sai aka dawo kowace rana mutane 1000 suna mutuwa, sai da ta kai ga ba a ma iya wato misali bisne gawawwaki da sauransu. To kaga wato abin nan, shi wannan malamin ma yana magana ne a daidai wancan lokacin da yake cewa wato misali abin nan manyan annoba da suka faru a musulunci.